Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa sharafa lil lima yurid, wanda ya sake kaddar saduwar mu da ku cikin ikon Allah da masa a wannan rana mai tarin albarka, wata ranar Arfa. Kamar da muka sani, kwanakin nan da muke ciki kwanaki ne masu albarka. Ga yau kuma Allah ya nufa mun kai wannan kololuwa ranar Arfa, wanda 'yan uwa da abokan arziki suna can garin Saudi Arabia, mu kuma Allah subhanahu wataala bai yi za mu je ba. Suna can suna gabatar da ibadu iri-iri, wanda duk wanda ma basu isa ba, Allah subhanahu wataala bai bar mu ba. Mu ma muna nan muna ɗiban namu kasan. Wanda mun sani wannan rana ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji wanda ya kama wannan rana. Da yawa suna kwanciya asibiti, ba za su iya yin wannan azumi ba, balle su samu daman yin ibada. Wasu suna nan da hankali amma kuma ba za su iya yin komai ba. Wasu za a samu accident suka yi, wasu za a samu suna da gushewan hankali, wasu za a samu tsufa ne, abubuwa daban-daban. Wasu za a samu musulman ne amma kuma ibada bai dame su ba. Ana nan daban-daban. Da ku da kuke kallo na, da ni ɗin nan da nake gabatar da wannan darasi, mu sani cewa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mana, ba dan mun iya ba, ba dan mun isa ba. Ta yaya za mu yi mu gode wa Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima? Sai ta yin amfani da wannan kwanaki da Allah subhanahu wataala ya sa muka riska, musamman wannan rana na Arfa. Cikin ikon Allah da mu kudurarsa dai mun sani cewa yau ita ce take 9 ga watan Zulhijja, ita ce ranar Arfa. A ranar Arfa ne Allah subhanahu wataala ya kammala saukar da Alkur'ani mai girma wa fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana. Sa'annan a wannan rana ne Allah yana gafarta zunubai da yafewa kurakuran bayinsa, sannan yana karɓan addu'o'in bayinsa. Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da wannan rana, yace wal yawmil maw'ud wa shahidi wa mashhud. Al yawmil maw'ud ɗin nan shine yinin alkiyama, shahid kuma shine ranan Arfa, al mashhud kuma shine ranan Juma'a. Wayannan mun ga ranaku ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da su. Sa'annan Allah subhanahu wataala kuma ya yi rantsuwa da ranan Arfa inda yake cewa wa shaf'i wal watri. Shaf'in nan shine ranan layya, wutri kuma shine ranan Arfa. Sa'annan Allah subhanahu wataala cikin ikon zara matsararsa ya sanya ranan Arfa ta zamanto rana ne wanda ake yawaita addu'o'i, rana ne wanda ake tsayuwa domin yin ibada. A wannan rana abin da aka fi so mutum ya riƙa yawaita faɗa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan a yawaita subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Rana ne na komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala da ayyuka nan da za mutum zai yi a wannan rana. Misali, mutum zai iya taimaka ma waɗanda Allah subhanahu wataala bai ba su ba. Misali, mutane yanzu kamar yadda muka gani, gobe insha Allahu rabbi rana ne na Idi. Goben Allah subhanahu wataala ya kai mu, rana ne wanda za a yankan layya. Sannan wasu basu da shi. A wannan rana yau na Arfa, za ki iya abin da kike da shi, misali na shinkafa, na masara, na wake, na duk abin da ya sawwaka, za ki iya taimaka mutane. Tsaffin kayanki, ba fa wanda suka da gargaje ba, ba fa kayanka da ya lalace da gargaje ba, wanda kake gani zaka iya goge ƙasa da shi tsumma ne, ka ce shi zaka yi kyauta da shi. A'a, a duba marasa galihu. Muna da 'yan ƙauye, muna da 'yan birni, muna da makota wanda Allah subhanahu wataala bai hore musu ba. Idan mu Allah subhanahu wataala ya hore mana, mu duba kayan mu, mu cire, mu ba da su sadaka, mu taimaka wa mutane, mu je asibiti mu duba mara lafiya, mu je prisons mu duba, mu nema wani abin da za mu faranta wa mutane rai da shi. Duka wannan aikin alkhairi ne. Kina zaune da mijinki, ya miki abin da ba daidai ba, roƙe shi gafara, ke ma ya gafarta miki. Wannan ba mu san lokacin da za mu mutu ba. Muna zaune, kamar yadda muka ji wani malami ya ba da labari, yana faɗa cewa a ranar da za a yi layya, wata rana an taɓa samun wata saniya, zai yanka saniyarsa ta layya, sai aka ce bari a gyara masa, sai ce to bari ya zauna kafin su gama gyara saniyan. Ya tafi gindin bishiya ya zauna. Kafin a ankara daga wannan gindin bishiyan da ya zauna, kawai sai aka ga ya sunkuyar da kai. "Alhaji, mun gama, Alhaji, mun gama." Kafin aka taɓa kan Alhaji, ko Alhaji ya birgina. Ashe Allah ya yi shi zai riga ma saniya isa lahira. Wannan ikon Allah ya wuce wai. Saboda haka mu sani cewa mun samu dama ne daga cikin damammakin da Allah subhanahu wataala ya bamu, ba don mun isa ba, ba kuma don mun iya ba. Sa'an ya kamata mu sani cewa magabata sun kasance a ranar Arfa Suna aikata ayyuka su ma na alkhairi daban-daban. Suna aikata ayyuka na alkhairi daban-daban, ba da kanki aka fara ba, da kaina aka fara ba. Don haka mu kwaɗaitu da wayannan ayyuka na alkhairi. Sannan an sunnanta yin azumi a wannan rana na Arfa. Yin wannan azumi na rana na Arfa, wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko, ana gafarta wa mutum zunubai ne na shekara 2 wanda ya gabata, shekaran da ya wuce da shekaran da na gaba da ake ciki. Wannan garaɓasa ce babba, mutum ba zai so ya bar wannan abin ya wuce shi ba. Sa'annan ana ninka wa mutum zunubi a wannan rana. Mutum ya guji yin abin da zai sa ya rabu da Allah a wannan rana. Mutum ya guji abin da zai sa mutane su tir da shi ko mala'iku su kau da kai a kansa. Allah subhanahu wataala mahallicin sai kau da kai a kansa. Ya kamata mu daure, mu cije, mu san me muke ciki. Wayannan su ne mu da muke zaune a gida kenan muke ƙoƙarin yin ayyuka na alkhairi. Mu yi ƙoƙarin rufa wa kawunan mu asiri, mu sa Najeriya mu a cikin addu'o'in mu. Mu duba mu gani, ba fa sara suka ya ƙare ba ne, yana nan yana fama. Ƴaƴanmu wasu suna nan suna luwaɗi, wasu suna madugo, ga zinace zinace, ga shaye-shayen nan da ya ruwan dare ga duniya. Mun samu dama na roƙa, mu roƙi Allah subhanahu wataala. Allah shine muqallibul qulub, mai shiryar da zukatan bayinsa. In muka tsaya a wannan ranar cikin muka yi addu'a, muka san me muke ciki, Allah subhanahu wataala cikin ikonsa da ƙudurarsa zai taimaka mana ƙwarai da gaske, zai yafe mana, zai ji kurakuranmu. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sa'annan bayan nan kuma abin da ya kamata mu sani shine daga babu laifi a mutum, misali kenan, babu laifi idan mutum kamar zai yi tafiya, matafi ya yi wannan azumin, babu laifi mutum ya yi wannan azumin. Dalili kuwa shine idan har ya yi wannan azumin zai ma fi masa domin ya samu nutsuwa shi ma ƴan uwansa, in ba dai akwai wani ciwo ko wani abu ba. Wacce ma da take da ramako, ba laifi ce wannan azumi, babu laifi ita ma ta yi wannan azumin cikin ikon Allah da rahmat, wanda na san mun dan yi jawabi cikin ikon Allah, mata sun dan gane kuma sun dan ɗauka. Ke kuma da kike haila, kar ki ɗauka wai kina haila wannan garabasan ta wuce ki, a bata wuce ki ba. Idan aka zo misali mu ce kamar ƙarfe 2, ƙarfe 2:30, lokacin da rana za ta yi zawal, lokacin da rana ta dagu bayan azahar kenan, ki samu mazajen mu, matayen mu, ƴaƴan mu, kwanmu da kwarkwatan mu, mu samu lokaci, mu samu lokaci. Wannan lokaci kar ki yadda ya wuce mu. Mu samu lokaci mu tara ƴaƴayenmu nan. Idan muka tara su, mazajen mu su sani, waɗanda suke kasuwa, dan abin da aka yi, a zo a nutsu a gida, mu hau wurin ibadunmu, mu ta yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu nemi istighfari, mu nemi gafaran Ubangiji, mu gaya wa Allah kukanmu, mu gaya wa Allah damuwoyinmu, mu nemi alkhairi, mu nemi duniya, mu nemi lahira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mu nema daga wurin Allah subhanahu wataala, Allah zai jibanci al'amarin mu. Amma idan muka zauna muna ganin kamar muna da lokaci, shedan na yaudarar mu, hankalinmu na gushewa. Duk lokacin da muka samu wani dan hanya na taimakawa rayuwa, ya kamata mu taimaka wa kanmu, mu san me muke ciki da zai amfanar da mu, mu san kuma rayuwar da muke ciki cikin iko Allah da ramasda da ƙudurarsa. Sannan kuma idan za a tafi idi, mata ya kamata mu mai da hankalinmu lokacin da za mu je idi. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu kiyaye. Kwalliya, wani irin kwalliya ne ya kamata ki a matsayinki na ya mace? Wani irin kwalliya ne ya kamata ki? Kwalliyan da zaki ki sani cewa hijabin nan ba ke kika ce a sa ba, ba ni na ce a sa ba, ba iyayenmu suka ce a sa ba, ba malamanmu suka ce a sa hijabin nan ba. Allah subhanahu wataala shine yayi umarni a sa hijabi. Idan ku haka ne, bin Allah ne saka hijabi ita karan kanta. Ki kwalliyanki, ki sa kayan sallanki sabo, ko kuma in Allah bai hore sabo ba, a samu mai kyau wanda kika wanke kika goge, ba a ɗebi turare a feffeshe ba. Kina yawo da turare duk inda kika bi ana ji, kina ta ihu, wasu na cin cingon bazar bazar, kina maganganu marasa amfani. Kin kasa sanin cewa ke mace ne, ya kamata ki san waɗannan abubuwan da matakan da ya kamata ki. Kina tafiya ana kabarbarin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ki yawaita kina ta tafiya an nitse, a nitse, a kama hanya a tafi. In an je idi, inda aka tanadar, ki je ki koma ki zauna a gefe inda aka tanadar wajen ibada. Idan kina haila, ke ma ba a barki a baya ba. Idan mai biki, ke ma za ki iya fita, ki fita, sai dai ki koma gefe inda masu sallah suke suna ibada daban, ke kuma kina gefe. A wannan lokacin abinda za ki a wannan lokacin shine ke ma ki nutsi ki ta gaya wa Allah kukanki.
To maza kuma idan aka je, mu sani cewa akwai wasu abubuwa da muke yi a wannan ranar, sai a ga kawai mace ta zauna, in kika ga 'yan uwanki suna tafiya a wannan rana, abin da zaki sai a yi ta ihu. Wani namiji ya yi miki magana, a'a, wata matar auren ma sai ta manta ita matar aure ne. Babu mutunci, babu kima, babu daraja. To mu sani cewa irin wannan duk yana zamanto matsala, ya zamanto abin da za a ce tir a rayuwarki. Wannan abin da ya kamata mu sani kenan, insha Allah rabbi. Sa'annan abin da ya biyo baya da ya kamata kuma mu sani mu gane shine a wannan ranan Idi, abin da ya sani ya kamata mu sani kuma mu gyara a wannan rana na Idi shine mu sani rana ne wanda Allah subhanahu wata'ala.